Daga ranar da aka rantsar da shugaban ƙasar da a tsarin mu muka zaɓe shi, ya ce na cire tallafin man fetur, na cire tallafin dala. A cikin makon da ya zama shugaban ƙasa, ba abin da farashin shi bai ninka aƙalla sau ɗaya ba. Muka shiga wata na biyu, wata na uku, farashi ya ƙara linkawa. Yanzu maganar da muke, duk abin da kake siya 1,000 kafin Tinubu ya zama shugaban ƙasa ya kai aƙalla naira 4,000 yanzu. Inda kake hawa wato a daidaita sahu a 1,000, a naira 100 ya kai ka, yanzu sai ka biya aƙalla naira 400. Ma'aikatan gwamnati albashinsu bai kai ma su sayi man da zai kai su gurin aiki ba, bare a yi maganar abincin iyalinsu, bare a yi maganar lafiya, bare a yi maganar bukukuwa ko kuma sallah wato idi, bare a yi maganar wato sauran larurori na rayuwa. Yanzu in ka samu 'yan Najeriya 100, ba 99 ba, ɗarin gaba ɗaya kuka suke akan halin da muke ciki. Kuma wato abin da ya sa muka fara wannan tafiyar, kamar yadda Barista Abba Hikima ya ce, wato muna nan kowannenmu yana kuka a yanzu. Kowannenmu yana tsitsi, wasu ma sun daina tsitsi ɗin, sun yi lugub sun kwanta, wato sun suma ko kace ma sun yi wata 'yar ƙanƙanuwar mutuwa. Saboda tsabar wahalar da suke a ciki, rashin tsaro ya hana mutane zuwa gonaki, ya hana wasu zuwa kasuwanni, amma kulle waɗansu kasuwannin. To kuma yanzu an zo gwamnatin da ya kamata ta sauke, wato ta sama mutane sauƙi, ita ce take ɗaukan manufofin da take ƙara wa mutane bala'i. Muna cikin fa wannan tsitsi ɗin na cire tallafin dala da cire tallafin fetur, sai kuma aka dawo aka ce mana tallafin man ma ai ba a gama cire shi ba, yanzu a gama cire shi. A cikin watan nan da muke ciki, NNPC ta yi ta ƙara farashin mai, yanzu ban ma san nawa mai yake ba. Kuma daidai lokacin da ɗanmu Alhaji Aliko Dangote ake cewa ya yi wato matatar mai zai sama mana sauƙi, a makon da aka ce man Dangote ya fara fitowa, a makon kuma aka ƙara tsawwala mana kuɗin mai. Yanzu ƙungiyar ƙodago tana wato barazana cewa za ta yi zanga-zanga. Akan me za ta yi zanga-zanga? Za ta yi zanga-zanga ne a mai da farashin mai inda yake a lokacin da aka yi wancan zanga-zangar na 1 ga watan August. To ga halin da muke ciki. Shugabanninmu mun yi zanga-zanga sun hana zanga-zangar, ko kuma sun zo wato wani guri an sa 'yan siyasa sun shiga ciki, wani guri 'yan ɓata gari sun shiga ciki, wato zanga-zanga dai bata haifar da abin da muke so ba, duk da yake akwai alfanun da ta samar. An je an yi musu nasiha, ba su ɗau nasihan nan ba. Malamanmu sun je sun musu nasiha, sarakuna sun je sun musu magana, kuma abin da zai tabbatar mana ba su ɗauka ba shine maimakon su rage kuɗin man, ƙarawa suka yi bayan malamai da sarakunan sun je sun gansu. To sai muka ga cewa tunda zanga-zanga ba ta yi amfani ba, nasiha ba ta yi amfani ba, shawarar sarakuna ba ta yi amfani ba, shawarar masana a kafafen yaɗa labarai ba ta yi amfani ba, hankoron 'yan Najeriya a kafafen sada zumunta bai yi amfani ba. To hanya kaɗai da ta rage mana shine mu fito da tsarin da za mu karɓe shugabancin a hannunsu. Kuma na ce mu, ina nufin mu 'yan Najeriya. Za mu ga cewa an rubuta sunan matasa a jikin wannan tafiyar, amma an rubuta sunan wato tafiyar matasa ne saboda matasa ne suka fara wannan tafiyar, ba wai saboda iya matasa ne za su yi wannan tafiyar ba. Tafiya ce ta kowa da kowa,